Dangane da wasu mutane, bari mu basu a haka, duk da ba ma kallon su sosai cikakkun mutane, amma za mu bar su a mutane don a gane. Ɗazu mun gan su a jihar Kano ƙarƙashin wata gada, suna ɗaga kwali, suna ihu da maganganu marasa kan gado, wai suna zanga-zanga, suna kira a kama babban malaminmu Fadilatu Sheikh Lawal Triumph hafizahullah. Wai suna kira a kama shi. Da yake Malam Lawal Triumph ya riga ya matsa wa ɗariƙar Tijjaniya, ya matsa wa mushrikai cikin 'yan ɗariƙa, ya matsa ma waɗanda suke wa Allah da manzansa ta'annuti. Don haka suka fito suna hayaniya cewa sai an kama shi. Wannan yasa har gwamna da kansa ya zo, kuma mun ga bayanin gwamna a BBC, da yake dai hankalinsu sama-sama ne, sai gwamna ya ce su je su rubuto koken su kawo a rubuce. Eh, yanzu za su je su rubuto. Ina kira ga 'yan uwa ahalus sunna, rubutun ku ya riga nasu zuwa. Ku yi rubutu akan 'yan ɗariƙar Tijjaniya masu zagin Allah, masu aibata manzon Allah, masu faɗin munanan kalamai kan annabi. In kun yi rubutu zuwa ga gwamnan Kano akan sharrin da 'yan ɗariƙa suke yi da maganganu da suke marasa kan gado, ku haɗa da kasasuwa da dalilai, don mu ahalus sunna 'yan izala ba ma mu sai da zakara. Kun gane maganan? Su rubuta mu rubuta. Kuma maganar da Malam Lawal Triumph ya faɗa cewa mu ahalus sunna a Najeriya ba za mu yadda 'yan takuta ha 'yan maulidi su ci gaba da ƙona mana masallatai ba. Mun ga sun ƙona mana masallaci a Kano, sun kai wa malamin mu hari a Kano, wannan kowa ya gani. Muna kira ga hukumar DSS da duk wata hukuma ta nemo waɗanda suka ƙona masallacin nan ta kuma gabatar da su a gaban shari'a. Muna sa ido mu ga abin da za a yi musu. Bai yiwa don kana yawon titi kawai da sunan maulidi ka zo ka ƙona masallaci. Mahaukaci ne kai? Ba ka da hankali ne? Don haka muna kira ga hukuma ta ɗau mataki a kai. Labarin da yake zuwa mana, kuma muna nan muna ƙara bibiya, cewa sakamakon hayaniyan nan tasu, hukumar DSS ta gayyaci malaminmu Malam Lawal Triumph, cewa maganar da muke yi ma ya kwana ne a hannun DSS. To idan wannan magana ta tabbata, muna kira ga hukumar DSS ku ji tsoron Allah. Muna kira ga gwamnatin jihar Kano ku ji tsoron Allah. Babu abin da Malam Lawal Triumph yayi, babu abin da Malam Lawal Triumph yayi. Abin da ya faɗa gaskiya ce yake faɗa, kuma addini yake faɗa, kuma mu ahalus sunna muna tare da shi 100%. Haka muna kira ga gwamnatin jihar Kano da hukumar DSS, in ya tabbata malaminmu yana hannunku, ku sake shi, ku raka shi gida, ku ba shi tsaro, ku ba shi kariya a matsayin shi na bawan Allah mai ba da kariya ga Alƙur'ani da sunna. Da fatan za ku yi haka. Mun daɗe kwanan nan fa ji wani malamin ɗariƙa yana cewa kun ga wannan girman sama, eh to kan manzan Allah kenan. Ka duba wannan hauka, wai girman sama haka girman ka annabi yake? Ba gaskiya ba ne. Amma da yake mun san wauta ce suke yi, ba ruwanmu da su, karatunmu muke yi. Idan hukuma tana da ja akan abin da Malam Lawal Triumph yake faɗa, a zo a yi zube ban ƙwaryata. Duk wanda ya isa ɗane shi a ɗariƙa ya fito ga shi ga Malam Lawal, duniya ta kalla, ya zo ya kara Jawahirul Ma'ani. To Jawahirul Ma'ani ba kafirci bane a ciki? Tunda kun kasa karantawa, me laifinsa dan ya karanta muku? Mu ku zo ku ɗau littafin mu na ahlus sunna ku karanta. Duk inda za ku karanta Kitabut Tauhid mun ba ku dama. Duk inda za ku karanta Kitabut Tauhid mun ba ku dama. Ku karanta Aqidatu Tahawiyya mun ba ku dama. Ku karanta fatawa ta Ibnu Taymiyyah mun ba ku dama. Me yasa dan an taimake ku an karanta Jawahirul Ma'ani kuka ruɗe? Me yasa? To mu iya sanin mu, abinda muka sani game da gwamnan Kano, Mutum ne kai mai hankali, adili, mai hangen nesa, mai kuma son zaman lafiya. Kuma wannan magana da gwamna ya yi akwai alamun hangen nesa a ciki, tunda mahaukata ne sun fito ba su da hankali, gwamna ya ce su je su rubuto. Kaga in suna da hankali za su rufa kansu asiri su shiru. Yawa, amma kar ku manta kuma ku rubuta. Ahalus sunna, ku rubuta koke akan 'yan ɗariƙa, ku rubuta koke. Yaushe ana zaune lafiya za ku ƙona masallaci, ku kai wa malamin mu hari, sannan kuma ku zo ku yi ta maganganu, kuna ɗaga wasu 'yan takardun banza, kuna ihu? Akwai wanda ya kai ku faɗa wa annabi baƙaƙen maganganu? Ba ɗan ɗariƙa ba ne ya ce idan annabi yana zaune, shehunka yana zaune, ka tashi ka je wajen annabi, ya ce ka kafurta? Ba ɗan ɗariƙa ya faɗi haka ba? Wai in shehunka yana zaune, in annabi ya kira ka, ba ɗan ɗariƙa ba ne ya ce ko annabi ya hana maulidi ba za su bari ba? Kai, idan da muna da lokaci muka fara fito da kafircinku, ba littafin da zai iya rubuce shi. Kafircin 'yan ɗariƙa, kafirci na 'yan faira. Da haka muna kira, in dai ya tabbata hukumar DSS na riƙe da malaminmu, maza a sake shi. Babu laifin da ya yi kuma ba abin da ya yi. Wannan abu na farko kenan. Muna fatan wannan saƙo ya kai kunnuwan da ya kamata. Kuma muna nan mun sa ido ga gwamnatin jihar Kano, muna sa ran za ku yi adalci, za ku yi aiki da hankali. Duk wanda yake ji da wata magana ya fito a yi karatu. Shi yasa Abdul Jabbar muka ce a titsiye shi, kuma aka titsiye shi ta zufa yana shan ruwa. Fabuhital ladhi kafara, haka aka yi, kowa ya sani. To idan an yadda a zo a titsiye Malam Lawal, mun yadda a titsiye shi, ko a gidan talabishin, ko a gidan rediyo, ko a wani fili, duk inda za ku kai shi, a zo a yi magana karatu mana. Malam Lawal ya gagare ku a ilimi, ya gagare ku a karatu, za ku faɗa mai da ta'addanci. To a hirɗinku muna kallon ku, kuma namu ne, ɗanmu ne, tare muke da shi 100%. Yawwa, kuma mu Ahlus sunna mun yadda in mun yi kuskure a nuna inda muka yi kuskuren, za mu fito mu janye mu gyara. Yawwa, amma fa kafircin Inyasi ba za a daina fitowa da shi ba. Kafircin Tijjani yana nan, ba za a daina faɗi ba. Duk wanda ya kafirci sai an faɗa. Ato ba kafircin ba ne? Ato ba shikenan ba. Allah ya gyara zuciyarmu.